Ba komai. To mu bashi haka mu ci gaba. Na farko shikenan, mu saurara kawai, mu bari.
Ayi shiru, ayi shiru.
Mu bari haka.
Ayi shiru haka.
Abin da ya sa mun tabbatar kowa soyayya ce ta kawo shi, muna muku addu'a duka, Allah saka muku da alkhairi. Jiya ba a gan ku nan ba, kuma gobe kamar yanzu in an zo ba za a gan ku kuma a nan ba. Duka daraja Alkur'ani ce ta hada mutu duka, sai a yi haƙuri da juna. Wanda aka tare mawa bai gan mu dama dan mu hanga ne mu ga ko akwai wanda za mu mangara. Kowa kaga sai a haɗu a media kenan, wanda aka tare mawa bai gani ba sai ya tara a media sai ya gani. Ana ma natsar da wurin alarma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Jazakumullahu khairan. So, na farko muna farin ciki da buɗe wannan makaranta Al-Irfan International Schools, wadda an assasa ta ne akan fidda mutane daga duhu zuwa haske. Kuma wannan hanya ƙwara ɗaya tilo ta ilimantar da al'umma shine zai sa al'umma su samu ci gaba. Kullum abubuwan da suke faruwa a sauran ƙasashe waɗanda ake kumso da niyya an kumso addini ne, ashe akwai kunama ciki, akwai maciji, akwai cinnaka, ba za a gane ba sai in an yayo maku guba sun dawo ƙasarku. Ana nan a hankali, an fara da masallaci, an fara da addini, can sai su ce maka riƙe tasbih haram ne, amma kuma sai a gansu da bindiga. To tambayar shine, da bindiga da tasbih wane yafi illa? To wanda ya haramta riƙe tasbih kuma aka gan shi da bindiga, ci gaba ya kawo koko ci baya? Kuma su ne za su ce maka su ba su son taimakon manzon Allah, amma in ka matse su sai su nemo taimakon lauyoyi. Yanzu kai da baka son taimakon manzon Allah ka faɗa da bakinka, amma kuma ka je neman taimakon lauya, wace irin dubara ce wannan? Wace irin komawa baya ce? Ya kamata duk matsar da za a yi wa duniya kaka nemi taimakon kowa, tunda har ka ce baka son taimakon manzon Allah. To in ka nemi taimakon lauya ko mun tabbata dama magana da kai ƙarya kake. Saboda haka wannan hanyoyi na bayyanar da makarantu wanda za a cusa ma yara son manzon Allah na gaskiya, wannan shine abin da ke gaban mu. Domin yawanci duk wanda kaga an birkitar da shi, an mai da shi dan ta'adda, tsaba son addini ne yasa aka juya mai ƙwaƙwalwa bai ankara ba, saboda an ce mai annabi ne ya faɗa, shi kuma sai ya ga tunda annabi ne ya faɗa ko me yi zai. Dalilin ƙaunar mu da musulunci, ƙaunar mu da manzon Allah yasa ake kumso guba a kawo mana da sunan addini. Duk wanda kaga magana ɗaya yana sha'awar yaƙi, yana sha'awar zidda jini, yana sha'awar fitina, ka riƙe da cewa jabun musulunci ne aka bashi. Ba za mu ce maku kafirai ba ne, musanya ce aka yi maku, maimakon a baku addini irin na Annabi Muhammad sai aka baku jabu. Yanzu hadisin da muka karanta kwanan nan wanda yake cewa man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddith bihi nafsahu mata ala shu'batin min nifaq, cewa wai duk wanda ya mutu bai yi yaƙi ba, bai ji kuma yana sha'awar ya je ya yi yaƙi ba, sai aka ce to ya mutu a matsayin munafiki. Kawai wai daga kaji baka sha'awar yaƙi. Yanzu dan Allah ba kura ba zai wannan magana a duniya in ba balakure ba, wai wai shi wa abin da ake kira yaƙi ba, a saran ma mutum jiki wa jini ya riƙa zuba, a sare ma mutum kai, a sare mai hannu, a kashe mutum, shi wa ake kira yaƙi ba. Kana musulmi ka ji kana sha'awar wannan a ranka? A'a. Allah ya gaya maka wanda fa bayyin addinin ka kwata-kwata, Allah ta yi la yanhakumullahu anil
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن وتقسطوا إليهم.
Gaban.
إن الله يحب المقسطين.
Ku ji karatun nan da kyau, wata iya ha uzunin wa'iya. Allah ce la yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din. Allah bai hana ku kyakkyawan mu'amala da waɗanda ba su yaƙe ku a cikin lamarin addinin ku ba. Walam yukhrijukum min diyarikum, ba su fidda ku daga cikin gidajen ku da niyyar ta'addanci ba. Allah bai hana an tabarruhum, ku kyautata masu ba. Sannan wa tuqsidu ilaihim, ku yi masu adalci. Don inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah yana son masu adalci. Ji karatun nan, abu biyu ne cikin shi. An tabarruhum shine ku yi masu ihsani, ku kyautata masu. Ba musulmi ba ne, bai sallah, bai azumi, Allah ce kyautata mashi. Sai kuma ya ce maka Allah yana son masu adalci. Allah na sanar da kai dalilin son da kake mashi na kyautatawa. To shi Allah yana son ka saboda kana kyautatawa mara sallah. To ya za a yi fitina in za a bi addinin Qur'ani? Ba ranar da za a tada hankali. Don ba wai bakan magana ko zagi ko bugu ko a kai ga magana bom ba. Allah ta yi wa qulu lin nasi. Wa iza kazna, tashi daga nan.
وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله.
Ka ja baki a hankali, ka san Gwani Lawan yana nan, shugaban makaranta na duk duniya. Shugaba, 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 aka ce shugaba kawai shiru aka yi shiru, an san wa ake nufi. Shi bai buƙatar sai ka ce gwani wani ma, in dai ka ce shugaba kai shiru, kowa ya san waye. In dai ka ce shugaba sai kai shiru, to an san shugaba ne Gwani Lawan na mahaddata Qur'ani. An san wa kake nufi. Tun da muka taso muna yara ake gwada mana alif an baki, cikin labarin malaman mu sai mu ji suna cewa Gwani Lawan. To ga yanan har yanzu mai ran ƙarfe garau yake, in ka gan shi sai ga kamar tsaran mu ne. Lafiya ce kawai ya riƙe Qur'ani. Karanta mana wa zakazna mi saka bani.
وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله.
Je ka ga Isa nan kan ne ɗaya gaban ka.
وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا.
Gaskiyar labari. Sai Allah ce wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah. Yace wa bil walidaini ihsanan, ihsanan kan nan ko ka ce ɗaya ko ka ce uku. Kaga da maka ɗauki hisan kan nan guda biyu na Ar-Rahman, sai ka hada da wannan ihsanin sai su zama maka uku. Sai Allah ya ce wa qulu lin nasi husnan, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Ba a ce wa qulu lil muslimina ko wa qulu lil mu'minina ba. Wa qulu lin nasi, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Nan ba a ce musulmi kadai ko wanda ba musulmi ba, kowaye ka gaya mashi abin da ka san ba zai bata mashi rai ba. In ya gaya maka abin da ba daidai ba, ya gaya maka bakan magana, sai Allah mai girma ɗaukaka ya gaya maka matakin da zaka ɗauka. Wani irin mataki ake ɗauka? Shine na farko nan nasiha tsakanin kai da mutum. In mutum ya ma ba daidai ba, sai ka gaya mashi ba ka so. Nasiha ta ɗaya, nasiha ta biyu, nasiha ta uku. Sai Allah mai girma ɗaukaka ce idan ya taho zai yaƙe ka, wannan Allah ya baka dama ka kare kanka. Amma wajen magana Allah ta yi wa kulli ibadi yaqulu allati
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن.
Ga maganan nan gaba.
إن الشيطان ينزغ بينهم.
Inna shaytana.
إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Allah ce wa kulli ibadi, ka gaya wa bayina, yaqulu allati hiya ahsan. Wato su faɗawa mutane maganar da take mafi kyau, domin inna shaytana yanzagu bainahum, shaytan na sa zuga tsakaninku. Ba mamaki shi sai ya zo ya gaya maka wata bakan magana, sai Allah ce to wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan ya zo ya maka hayaniya, sai Allah ce gaya mashi magana mai kyau. Tayyu kai kana da ilimi, shi kuma jahili ne, ya zo ma da jahilci ne. To idan ka zama jahili ya zama jahili, nan ne ake samun matsala. Amma ya zo da hauka, kai sai ka zo mashi da hankali, ka koya mashi kenan. Da dama wani an zuga shi ne, an bashi labarin ka, an bakanta ka, saboda haka da ya haɗu da kai bakan magana kawai zai, saboda an zuga shi. Haɗuwar da ya da kai gani yake ya ga kafiri, ya ga arne, ya ga maki manzo Allah, an gaya mashi bakakin maganganu akan ka, ya yarda. To amma bai sani ba, in ba makiyin Allah ba wa zai ce shi a saurare shi amma ka a saurari wani?
Gaskiya ne, manyan Allah.
Sai ya ce wai kowa ku bari in maku bayani. Shi zai zo ya bayani ya ce ‘yan ɗariƙa kafirai ne, amma kada a saurari ‘yan ɗariƙa, a bari shi zai faɗa. Ya ce su ma ‘yan shi'a kafirai ne, amma kada a saurare su, shi zai yi bayani a kansu. Sai ya ce mu ma mabiya Ƙur'ani kafirai ne, amma kada a saurare mu, a bari shi zai yi bayani a kanmu. Kai wa maƙiyinsu ne, kuma ka ce kar su yi magana, kar a saurare su, amma kai za ka yi magana a madadinsu, ka ɓata su, amma su ka ji abin da suka ce. Eh? Saurara ka ji wa. Shi wai shi zai yi bayani a kanka. Hmm?
Kai ka taba ganin mutum kamar Fir'auna ne, lokacin da wasu suka zo suka yi imani sai ya ce a'a, qala fir'aunu a amantum, ya ce.
قال فرعون قال آمنتم.
Sai ka sama Fir'aunu, muna da ɗaya wanda ya sa Fir'aunan, ai shi zaka karanta.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم.
آمنتم به. Dole ce ai kanwan naki. Qala fir'aunu, sai fir'auna ya ce a amantum bihi, yanzu kun yarda da shi, qabla an azana lakum, kafin in maku izini. Kenan tambaya shine, gaya mani ranar da Fir'auna zai ba da izini ya ce a zo a imani da Annabi Musa. To amma da aka yi imani, wai sai yake tambaya, ya za ku yi imani kafin in ba da izini? To gaya mana ranar da zai ba da izini. To shine wai ba za ku yi da'awar ku ba, wai sai ranar da kuka zo kuka zanna da su, suka bincika suka ce eh, wannan daidai ce, ku je ku yi. To kusar da kuka zo kuka tada yan ɗariƙa suna da masallacin juma'a, suna azumi, suna zakka, suna addini, gaya mana ranar da suka ba ku izini suka ce abun ku yayi daidai, ku je ku yi. Ba ci gaba kuka yi dai ba. Kai dan waye kuma zaka ce ka ba mu izini mu mai namu? Waye cikin tsofaffin da ke akwai Najeriya, wace tsohuwa kai na ka mu ganta? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.